Labari mai daɗi, a karon farko majalisa ta amince da ƙuduri ko kuma wato ta abin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban Najeriya, ya tura mata. Saƙon da Asiwajun ya tura da kuma takarda ko kuma ce ƙudurinsa na tallafawa 'yan ƙasa duba da halin da ake ciki da kuma tsadar rayuwa. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisa da ta saka hannu akan wani tallafin kuɗi naira 8,000 da za a yi wa magidanta sama da miliyan 40 a Najeriya. Wannan dai tsari ka iya taimakawa mutane domin rage raɗaɗi, kuma ana sa ran tsarin zai tabbata har kusan wata 8 ana biyan waɗannan magidanta. Ma'ana dai wani tsari ne za a bullo da shi wanda zai dinga taimakawa masu iyali domin rage raɗaɗi da kuma tsadar rayuwa da ake ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu sake saduwa da ku a cikin labaran mu na safe, da fatan kuna lafiya. A bayan dai wato tura wato kudirin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu gaban majalisa, kuma tuni shugaban majalisa kafiyan da kuma wato mataimakinsa wato Sanata Barau I Jibril Maliya suka tabbatar masa da cewa 'yan majalisar sun amince da wancan kuduri na taimaka ma talakawa da musamman ma magidanta, wanda ake sa ran tsarin ka taimaka ne ta fuskar wato rage raɗaɗin talauci da ake ciki. Kuma an ware kuɗaɗe sama da biliyan 40 wanda hakan ake sa ran zai yi wannan aiki na tallafawa mutane. Baya ga wannan tallafi kuma, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ma ya sa dokar ta ɓaci dangane da kayan abinci, samar da su a wanda ya take ba da damar a tallafawa manoma, ma'ana da taki na zamani da kuma iri da komai da komai. Sai dai kuma har yanzu ana ganin ba a nan gizo ke sakar ba, kamar wasu mahandama a gefe su ne suke amfana da irin waɗannan abubuwan, wato su ne suke amfana da irin waɗannan abubuwa da ake gani. Hakan ke sawa ake ganin in dai ba tsari mai kyau gwamnatin ta yi ba, tamkar irin tsarin da aka yi a baya na Trader Money da dai sauransu, ba lalle ne ma kuɗin da ake magana ba a su zo a hannun 'yan talakawan.